Wani iskanci wanda zai hana mu ɗin nan a filin sararin Najeriya a ce ba za mu shiga zaɓe ba, ba za mu kawo gwamnati ba, ba za mu kawo canji ba, uban kuturu ya kaɗa.
A yau ɗin nan ne Asabar 27 ga watan 11 aka fara babban taro na ƙasa na jam'iyyar PRP wadda suke ƙarƙashin shugabancin Dr. Michael Imoudu. Jama'a, za ku iya ganin cewar baƙi na ta shigowa daga ko'ina daga faɗin ƙasar nan, daga jiha-jiha, daga kowane ɓangare na kowane nahiya na wannan ƙasa, da ko'ina. A wannan mutum da ke isowa, wanda ke isowa su ne wato gwamnonin Kano da na Kaduna, wato daga wajen. A jama'a, gafarce ni, ba gwamnan Kaduna ba ne, jiniya dai ce take kokawa don kiyaye lafiyar jama'a saboda gudun haɗura. Na wannan wuri da kuke gani shine wurin da aka keɓe don waɗanda suke zuwa, baƙi waɗanda suka zo daga garuruwa. Yes, you can see how Yeah, you can see how very many people we have got from Samaru, Kataf, Kaduna State. We've got. This is the introduction of people from Samaru Kataf. They are just saying, "Sai an canza, sai an canza." It's a slogan in Hausa, "Sai an canza." Change must come into being. That is it. Now, jama'a, kuna iya ganin su ne suka shigo yanzu suka wuce suke cewa sai an canza, sai an canza. Gwamnati dole ne ta canza. Sai an canza, sai an canza. Mun je. Daga daga daga. All these are people, are supporters of PRP led by Imoudu faction. They are saying canji, canji. Kaduna is seriously, really in a festive mood. You can see by yourself that change is taking place. Change is taking place there. You can see change. Change. People are saying canji, canji. A slogan which means change, change, change the government, change the government. People are saying change. You can see the electorate are saying we need change, change, change. The slogan means change the government. Jama'a, abubuwan da muke gani su ne cewa
Canji! Canji! Canji mai rigar kaya! Canji mai rigar kaya!
Canji mai riga kaya, canji mai riga kaya, canji mai riga kaya, canji, daga canji, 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 canji. Allah kare mu, Allah kare mu, Allah kare mu mai kaya, Allah kare mu mai riga kaya, Allah kare mu mai riga kaya, mai riga kaya daga Gala, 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 mai riga kaya daga Gala.
Kuke gani ya zo, na jin dai Malam Abdulkadir Balarabe Musa ne, kuma tuni 'yan jam'iyya sun riga sun rufe motarsa, ba inda za ta fita. Wannan taro dai a taƙaice ya sami albarkacin mutum wajen 5,000. Ko da ke halin yanzu din dai ba Malam Abdulkadir Balarabe Musa ba ne, Ɗanjani Haɗeja ne ya iso a cikin motarsa.
Kwangila suka bai wa Janjani da mai bakin kamar rauni, ibada an kori Ɗanjani sun kare shirin su sai gani na ce muku san mutunci ba.
PRP muke ƙauna, talakawa za mu kyautawa, ba za mu sayar da yanci.
Sai muka ce kai da duwi ne bokan jigun ka gado ne, kai hira da kai haramun ne, dan mai daga taka mugu ne, maganar su ba za mu kama ba.
PRP muke ƙauna, talakawa za mu kyautawa, ba za mu sayar da yanci.
Babu na tsoli, baba yana nan dan kaza ba da zuwa gwamna na kauta, yanda kai dan da ya daidaita tsoho daita da bakanta, ya ce bai zan halifa ba.
PRP muke ƙauna, talakawa da yanci.
Ni ko ba zan yi magana ni ba, ba na san ba zai ki Allah ba, ba zai ki gari da ƙauye ba, dan shi ne ya ɗago tsiyar baba sannan ce ba mu ɗauki wannan ba.
PRP muke ƙauna, talakawa za mu kyautawa, ba za mu sayar da yanci ba.
Muka ce kai da duwi ne bokan jigun ka gado ne, kai hira da kara mun ne, dan di jama'ar ka sharri ne, ba za ku faɗa makama ba.
PRP muke ƙauna, talakawa za mu kyautawa, ba za mu sayar da yanci ba.
Kuma muna ba ku tabbaci da yardar Allah, wannan canji za mu tabbatar muku da shi sai ya shigo hannunku. Yanzu abin da yake gabanmu shine, ya jama'a, mu 'yan jam'iyyar PRP waɗanda muka tsaya tsayin daka, da yardar Allah sai mun kawo canji a Najeriya. Muna so ku sani cewa matsiyatan ƙasa, annamiman ƙasa, makiran ƙasa sun taru sun dunkule da sunan cewa ba su yarda talaka ya wala ya samu canji a ƙasar nan ba. Wannan taro namu, ya jama'ar PRP, muna ba ku tabbaci da cewa a wannan taro namu za mu ba kowannen ku guzuri da zai tafi gidansa da shi. Wannan guzuri da za mu ba ku daga wannan rana ta yau, in mun tashi taro gobe, in Allah ya yarda, za mu shiga yaƙin neman zaɓe, mu shiga zaɓe, mu ci zaɓe.
Mayaudara, makaryata, an bi ƙauye-ƙauye, an bi gida-gida, gari-gari, ana cewa ba mu da jam'iyya, ba za mu shiga zaɓe ba. Ku gaya musu ƙarya suke. Saboda haka gobe idan Allah ya kai mu a babban taron nan namu, kowa za a danka masa abin da zai dunkule ya je gida ya shiga zaɓe. A 'yan kwanakin baya, a kwanakin baya, kuna ji ministocin NPN suna fitowa suna gaya wa duniya cewar su mutanen NPN babu ruwansu da tsarin mulkin ƙasa, babu ruwansu da talaka, babu ruwansu da haƙƙin ɗan adam. Wannan mutane muna ba ku tabbaci. Ina iya ba da misali, ina iya ba da misali, yau bai fi kwana 5 ba, ɗan gaban shugaban ƙasa Shagari, mutumin da ake kira Umar Dikko, shi ne ya fito. Saurara. Umar Dikko ya fito ya ce ko jam'iyyar PPP ta cika ƙa'ida kar a yi mata rijista. Saurara. To, idan ba ku san Umar Dikko ba, ya kamata na gaya muku Umar Dikko. Umar Dikko yana cikin irin mutanen nan da aka yi bincike aka same su da laifi a nan jihar Kaduna. Umar Dikko shi ne ɗan gaban Shagari. Saboda haka a matsayinsa na minista kuma ɗan gaban shugaban ƙasa ya zo ya ce ko PPP ta cika ƙa'idoji kada a yi mata rijista. To wannan abu da suka yi, wannan abu da suka yi ya tabbata abinda Umar ya faɗa ne kasuwa ba tarin rumfuna ba. A saurara. To ya ku jama'a, ya ku jama'a, kamar yadda na gaya muku ɗazu cewa za mu shiga zaɓe kamar yadda da can muka shiga zaɓe, za mu ba da ɗan takara na shugaban ƙasa. Duk kujerar da take Najeriya muna ba ku tabbaci wallahi babu guda ɗaya wadda ba za mu yi takararta ba. Saboda haka maganar shiga zaɓe, kowa ya tafi garinsu ya zauna da shirin cewa za mu shiga zaɓe kamar yadda na faɗa kuma mu ci zaɓen. Saboda haka a saurara jama'a. Wannan zaɓe wanda zai zo akwai abubuwa da suka bambanta da na da ya jama'a mutanen ƙauye, ‘yan uwana mutanen ƙauye, kusan bambanci wanda zan gaya muku. Kamar yadda kuka sani, a zaɓen 1979 babu irin sata da makirci da NPN ba su yi ba. Ni kaina daga mazaɓata ko kuma daga garinmu, ɗan PRP da muka tsayar ya shiga zaɓe ya samu ƙuri'a 33,700, amma ɗan jam'iyyar Shagari ya samu ƙuri'a 800, amma a yau shine a majalisa. Saboda haka mun riga mun yi karatu kamar Lawan Kaita wanda ya so ya yi mana shiga sauri a Kaduna, ku kun gani da idonku. Allah bai yarda kuma, amma duk da haka dai jama'a, duk da haka dai a jihar Kaduna kamar sauran jihohi ga wakilan da ba su ci zaɓen ba, amma yau suna nan suna wakiltar jama'a ba da yawun jama'a ba. Saboda haka a wannan karo mun riga mun yi karatu, mun yi karatu, mun yi noma, mun yi maimayi, mun gane makircin da aka yi da can, Mun ga na jiya, mun ga na shekaran jiya, babu ɗan uban da gobe zai dawo mana da wannan makirci. Saboda haka ya jama'a, ya jama'a, a yanzu abin da NPN ta dogara da shi abu ɗaya ne. Abu ɗayan da ta dogara da shi shine za ta yi bakin ƙoƙari turawan zaɓe za ta saye su ta kowace irin hanya. To, mu muna gaya muku jama'a, muna gaya muku jama'a, kamar yadda nake jiya ba yau bace. Billahi azimi, billahi azimi, muna gaya wa mutanen Najeriya, muna gaya wa masu tsaron asirin ƙasa, billahi azimi, duk matsiyacin da ya zo zai yi mana sata ta hanyar ƙuri'a ko ta zaɓe ko ta halin akwati, muna so mu gaya masa billahi azimi sai dai sama ta taɓo ƙasa. Saboda haka, ya ku mutane, muna so mu gaya muku wurin da muka ci riba a cikin maganar zaɓen da za a yi nan gaba. Kun san a wancan zaɓe abin da aka yi shine an rarraba wurare santa-santa inda ake tattara akwatuna a je a wannan wuri za a ƙirga. To wannan karan ba haka ba ne. Gyaran da muka bayar na dokar zaɓe ya bambanta da na da. Saboda haka ku tsaya ku ji ya ku 'yan uwana na ƙauye. Kowane wuri wanda aka yi rijistar jama'a inda aka rubuta mutane 500, wannan akwati guda ɗaya tak, kuma a wannan wurin a nan za a ƙirga wannan akwatin. Ya kamata kowa ya san wannan. Ya kamata kowa ya san wannan. Wannan fa mu mutanen PRP da muke cikin majalisa, Allah ne ya yi wannan, mu muka yi ƙulla-ƙulla ba dare ba rana sai da muka kawo wannan, kuma ya riga ya tabbata. A kwanan baya ai kun ji a rediyo Shagari yana kuka da gyaran dokar zaɓe, yana cewa zai mai da waɗansu abubuwa majalisa ta ƙara dubawa. Wannan ne baya so, wannan abin da na gaya muku shine ba sa so, shi suke so a canza. Saboda haka ya ku jama'a, a wannan zaɓe mutanen NPN ku tsaya ku 'yan uwana na ƙauye ku ji. Kun san a ƙauye akwai NPN yadda take da waɗansu matsiyata, shugaban ƙauye kurin in ana zaune ma sai ya zo ya buga tebur ya ce ba za a yi abun ba. To ku muna jan hankalinku, idan aka samu shegen ƙauye na NPN a wajen zaɓe ko a kowane irin wuri ya zo ya ce zai yi kafirci, kuma kun san sauran mun gaya muku ku aikata. Saboda haka a saurara. Abin da muke gaya muku shine, abin da muke magana, kamar yadda na gaya muku, kamar yadda na gaya muku, wurin nan da aka yi rijistar mutum 500 a nan za a buɗe akwati, a nan za a ƙirga. Kun san 'yan sandan Najeriya ba su da yawan da za a iya rarraba su irin waɗannan wurare. To abin da muke tsoro a nan, muke yin faɗakarwa gare ku, ku mutanenmu. A iya samun shegen ƙauye daga an buɗe akwati ya ga ko ina an ce mu ne, ya ga ba su ba ne, to a nan ya buga tebur ya ce zai tada tashin hankali. To wannan ita nake jan hankalinku da ita. Kuma babbar magana ita ce, a wancan zaɓe ni dai a mazaɓata da kuma sauran wurare an samu wuraren da hakimai sun je an jefa kujera sun zauna. An samu wurin da dagaci ya je ya sa kujera ya zauna. To muna gaya muku jama'a, a cikin tsarin dokar zaɓe babu wannan, ya kamata kowa ya sani. Saboda haka idan aka kuskura aka samu wani matsiyacin dagaci ko wani matsiyacin hakimi ya zo ya ce zai zauna a rumfar zaɓe, idan kun bar shi kuma sai da shi Allah wajen mutanenmu.
Yanzu tun da zaɓen nan ya riga ya gabato, idan mun fito daga gida, wallahi salama muke da iyali cewa za mu tafi makomar mu. Muna fitowa ko mu tafi lahira ko mu tafi kurkuku. Kullum akan haka muke. Saboda haka lalle ku ja ɗamara, ku zauna da shiri, ku ga cewa a wannan zaɓe duk abin da za a yi a yi a cikinsa, mu ga cewa jam'iyyar nan tamu ita ce ta ba da shugaban ƙasa a cikinta. To, saurara. Saboda haka ya jama'a mabota canji, muna kiranku, mabota canji muna kiranku. Wannan taro namu shine taron da za mu yi kiransa ga doki ga ragama sai bi. Sai bi kurum za mu yi ta bi. Saboda haka ya jama'a, a wannan lokaci da muke ciki, kowa daga cikinku ya zauna a cikin cewa zai yi shahada. Domin rayuwarmu a ƙarƙashin wannan mulki na Shagari da NPN, billahi azimi wani lokaci gwamma mutuwa da shi. Ga ƙasa ta tsiyace, duk ƙasar nan ba wani wanda yake da wani abu a hannunsa, abinci bai isa mutane ba. NPN ta ɗauko gida da masara, an ce za a wadata ƙasa da abinci. Wannan shine wadata ƙasa da abinci? Saboda haka ya jama'a, kamar yadda kuka sani, yadda na san ni na bu ƙauyen, kuma na san waɗansu ku haka suke a ko'ina a cikin arewan nan, duk jihar arewa inda NPN take ƙarya cewa ita ce mai mutane, wallahi billahi a ƙauyukan karkara babu NPN, a ƙauyukan karkara babu NPN. Ba ka jin motsin NPN daga jarida sai rediyon Kaduna, daga jarida sai rediyon Kaduna, a nan ake samun motsin NPN. Saboda haka ya jama'a, saboda haka ya jama'a, muna gaya muku cewa a wannan karo duk irin abin da za a yi, duk kulikulin da za a yi, duk tarzomar da za a yi, duk zaman lafiyan da za a yi, mu ga cewa mun kawar da shugaban ƙasa na yanzu, an samu sabon canji. Saboda haka ya jama'a, ya ku mutane, da saurara mana, a saurara. Saboda haka ya jama'a, kamar yadda muke gaya muku ya ku mutane na sauran jihohi daban-daban, mu da muka zo daga jihar Kano muna yi muku alkawari, muna yi muku alkawari da cewa a zaɓe mai zuwa, wallahi tallahi, da yardar Ubangiji Allah, jam'iyyar NPN ko wata jam'iyya, wallahi kujera ɗaya ba mu yarda su samu ba. Saboda haka yanda muke a jihar Kano, nan jihar Kaduna 'yan uwanmu za mu shigo mu yi yaƙin zaɓe, abin da zai faru ya faru, abin da zai tafasa ya ƙone ya ƙone. Kuma ba Kano da Kaduna kadai ba, muna ba ku tabbaci daga zarar an kada ganga, gangar fa gobe za a kada ta a wajen taro, da zarar an kada ganga gobe, kowace jiha a cikin tarayyar Najeriya za mu je mu gwada ƙarfi, ƙarfi na Allah, ƙarfi na goyon bayan jama'a. Saboda haka mu a halin da ake ciki, kamar yadda kowa ya sani, babu mutum ɗaya da ya shigo jam'iyyar PRP da nufin za a ba shi kuɗi. Babu wani da ya shigo PRP domin wani, kowa ya zo domin shine ra'ayin da zai tabbatar da 'yancinsa da zaman lafiyarsa. Amma abokan hamayyar mu kowa ya san ba haka ba ne. Abokan hamayyar mu, wani yana jam'iyyarsa domin wani ɗan uwansa mai kuɗi, wani yana yi domin Shagari dan kansa, wani yana yi domin tsoron sharri. To mu da muka riga muka ɗanɗani ƙamshin 'yanci, duk matsiyacin da yake zai maida Yau ɗin nan ta koma jiya, a gaya mar ƙaryarsa ta sha ƙarya.
In Allah ya yarda za mu ci nasara. In Allah ya yarda sai mun yi gurguru da su. In Allah ya yarda Shagari ba zai sake zuwa Abuja ba. In Allah ya yarda, in Allah ya yarda, canji sai kowa ya gani da ido. Ko sun ki ko sun so, Allah ya yarda mana canji ya zo. Saboda haka jama'a, na gode muku ƙwarai da gaske. Abin da za mu shirya yanzu shine kamar na gaya muku maganan shirin yaki, kowa dai zama soja na kanshi, domin dama PRP shi na ci da guminsa kuma yana aiki saboda kanshi, ya cuci ya san cewa ya tsira da kanshi. Saboda haka muna roƙonku kowa da kowa ya zama soja na kanshi. Canjin nan sai Allah ya tabbatar mun gama yinta, an riga an fara, canji ya kusa. A kuma wato ya an kusa gama gaba ɗaya. Canji an samu ai. An kashe haraji, an kashe haraji, an kashe jangali, an cire dokokin banza kamar irin nasu hulan kwano. To me ya rage? Canji. Jama'a, Allah ya ba mu nasara. Canji! Canji!
Soke mulki Najeriya komai yayi ba mai ce tsaya, har ya sauka da yawan zuciya, yau masu bakin mulkin tsiya suka jefa ƙasar mu cikin tsiya. Mun san gwamna mai hankali ba haraji ya cire jangali, da ganin haka duk mai hankali ya san ba a wali da karɓi kuɗin Mai Sani. PRP canji dole ne, ɗan iska ba zai so ki ba. Mai hula har kunna kata kata ba a sati zai ka fita, yanzu dai jama'a mun da bata dama da kuɗin muku ke fita niyyar ku kusa wa ƙasa tsiya. Kullum jama'a da kan mun sha wuya, yau an mutuwa ko mai wuya, wannan gawar sai an sa gurin daga ko mai diya ko mai mutuwar ba dukiya. Hakimi in ya fita zagaye sai gida mai kyau daga kewaye shi da zana zai shiga kai zai mata mata gina haka sa kai dan a kwana ana sharholiya. Dole mu ba da haɓin doki ko godiya, ko ba mu da shi sai mun saya, ko tsaba ko zanganniya, in ka ce mai mu ta ya wuya dogari ma dukan tsiya. Ga kuma noman sarki dole ne, ga biri ga mai mai namu ne, ko ya yi shi ya dole ne, in ka ji zuwa ɗan wane ne a gida tsohon kai sha wuya. PRP canji dole ne, dan iska ba zai so ta ba. Amma daga tan ƙauye da sun ziya talaka mu muka sha wuya, kaza mai kwai wasa sai ya sa yaran su su kewaya da gani su bugo ta su sha miya. Amma mulkin gwamna sai godiya da jahannan zai da na kewaya, komai lungu komai wuya, daga famfo sai da rijiya an samu ruwa baki ɗaya. A ƙauyuka aka samu na latirin, a gidan zana ka ga kendirin, da ganin haka Bauchi suka yi jirin, amma da wancan makirin zai kai jama'an musu sha wuya. To ɗan Abasan ya za a yi shawarar da ka ban ita za mu yi, da rijista ko su ki ko su yi, inda duk gwamna i za mu yi don a canza zaman Najeriya. To ɗan Abasan ya za a yi shawarar da ka ban ita za mu yi, da rijista ko su ki ko su yi, inda duk gwamna i zai mu yi don a canza zaman Najeriya. Shakulun bari kallo na tsaya a ƙasan nan, ko kuka san
Kuka ta haizan mada murdiya, amma kwai ko ba kun ziya sun buzan talaka wasu sha wuya.
An ba da sanarwa cewa hukumar zaɓe ta ce ba za ta yi wa PPP rijista ba da sauran jam'iyyu wayanda suke neman a yi musu rijista. To ni a ganina abinda hukumar zaɓe ta yi ba wani abin mamaki ba ne. Domin abinda ta yi nan ta tabbatar da maganar da ministan NPN ya yi ne kawai. Wannan ya nuna mana fili cewa hukumar zaɓe tana karɓar umarni ne daga gwamnatin tarayya da NPN. Kuma muna so mu tabbatar muku cewa wannan abu da ya faru kada ya ɓata muku rai, kada ya kashe muku jiki, domin dama ɗayan biyu muke nema daga Federal ko gwamnatin tarayya, ko dai a yi mana rijista ko a ce an ƙi. Abin da muke ƙoƙarin mu nuna wa jama'a kawai shine mu ɗin nan 'yan Najeriya ne, mun cancanci a ba mu dama mu yi jam'iyya a Najeriya muddin mun cika sharaɗin da aka sa a cikin tsarin mulki da sharaɗin da aka sa a cikin dokar ƙasa. Kowa ya sani mun cika wannan sharaɗi tun da farko Sadaka ta ce ba za ta yi rijista ba. Mun dawo mun cika sharaɗi na biyu, ya tabbata cewa Sadaka ba abin da za ta iya faɗa sai dai kawai aiki ya yi mata yawa. To wannan ina son tabbatar muku cewa sai da ƙarya take yi, kuma ba mu karɓi wannan dalili nata ba. Dalilin da ya sa ai ta da ta samu lokacin da za ta zauna ta bada kwangilar yin akwatu, amma ba ta samu lokacin da za ta zauna ta duba bukatun jama'a ba. Wannan a gani na yaudara kai ne, kuma abu ne wanda ba zai karɓi ga 'yan Najeriya ba. Mu ɗinnan 'yan Najeriya ne, kuma mun yi niyya lallai haƙƙinmu ba za mu yadda danne shi ba. Abin da muke son mu nuna wa sai da ku shine wannan abin da suka aikata sun biya ɗaya daga cikin bukatunmu ne. Nufinmu shine a yi mana rijista saboda mun cancanta da mu 'yan Najeriya ne. Idan ba a yi mana ba, abin da muke nema kawai shine mu nuna wa 'yan Najeriya cewa da gangan ne kuma da niyya ne dan kawai ba a san mu saboda ra'ayinmu na kawo canji shi sa ka ƙi mana rijista. Sanda al'ummanmu suka fahimci haka, sanda al'ummanmu suka fahimci haka, mun tabbata cewa jama'a za su amsa kiran mu ko ina muka kirawo su. Saboda haka abin da yake gaban mu halin yanzu shine gobe in Allah ya kai mu a wannan taro da za mu yi, za mu zauna mu shawarta makomar mu, mu gaya muku abin da za a yi. Da zarar an yi wannan, abin da yake gaban ku shine ku shiga ƙauyuka, ku sadu da jama'a, ku gaya masa manufar mu. Manufa ita ce babbar magana. Muna da niyyar kawo canji zuwa ga al'umman ƙasar nan, kuma mun yi rawar gani, kowa ya gani. Domin kowa ya ƙasar nan wanda yake bai amfana da mulkin PRP ba, ƙarya yake yi. Ko da kuwa ya zaɓi PRP ko bai zaɓe ta ba. Domin a yau ɗin nan an wayi gari saboda PRP a dukkan Najeriya an ɗauke haraji. Wannan bai samu ba sai saboda gwamnatin PRP ta ɗauke haraji a Kano da Kaduna. Kuma kowa ya sani mu a Kano da Kaduna maganar ka biya ushiri ubanka ya mutu kana jin darasin mutuwa ya fice, ba a zancen wannan. Don haka wayannan kyawawan manufofi na jam'iyyar PRP ba wani abu bane wanda zai canja mu saboda kawai an ce ba za a yi mana rijista ba. Rijista wani abu ne kawai na takarda, amma abin da yake cikin zuciyarmu babu wani ɗan adam, babu wanda uwarsa ta haife shi, babu wani ɗa wanda izo cikin Najeriya wanda zai iya fitar da wannan daga cikin zukatanmu. Saboda ƙarancin lokaci ina so in tsaya nan, ina yi muku fatan alheri, ina yi muku fatan komawa gida lafiya, ina yi muku fatan nasara, ina yi muku fatan canji, canji, canji,
canji, canji, yanci, yanci.
Mana. Jama'a yan uwana,